Izinin Ubangiji a wannan jam'iyya tamu ta APC za ta samu nasara, domin al'ummar jihar Kano dama sun gaji da wannan gwamnatin ta masu jar hula, domin babu abin da ta haifar a jihar Kano illa matsaloli, musamman na talauci a kan harkar kasuwanci, domin daga zuwansu abin da suka yi, sun lalata dukiyoyin al'umma, sun kuma rushe shagunan al'umma, sun cutar da al'umma, musamman ɓangaren kasuwanci, domin a ƙiyasi da masana suka yi, aƙalla sama da mutum miliyan 2.5 suka raba da kasuwancinsu a filin iyakacin iya filin Idi kawai. Kuma ma mutane dama ai kuskure suka yi wajen zaɓar wannan mutumi masu jajayen huluna.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Auwalu Yalo Mai Mai Tarauni, shugaban ƙungiyar APC Enlightenment Media Forum.
To, me ke tafe da kai? Me ke tafe da kai?
To, abin da yake tafe da ni, ina amfani da wannan dama domin in yaba wa ministan tsaron Najeriya, Alhaji Badaru Abubakar, da kuma ƙaramin minista, mai girma Bello Matawalle, akan yadda suka yi ƙoƙari ake samun ci gaba a harkar tsaro yanzu a Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma zan sake yin amfani da wannan dama domin in sanar da al'ummar jihar Zamfara, musamman kan yadda shari'a take tafiya a yanzu, idan lokaci ya yi da su yi ƙoƙari su fito ƙwansu da kwarkwatarsu domin su zaɓi Bello Matawalle ya koma ya ci gaba da ayyukan arziki a wannan jiha ta Zamfara kamar yadda ya saba, tunda tun lokacin da suka zo suka zama ministocin nan, to gashi ana ta samun ci gaba a harkar tsaro a Najeriya. Kaga abu arziki ya yi kyau kenan.
Shi dai wannan Bello Matawallen, al'ummar Zamfara suna ganin cewar dama ɗin ba abin da ya balantana yanzu, hasali ma suna ganin kamar shi wannan gwamna da ya zo, da an bar shi ya ci gaba da tafiya, domin ita Zamfaran wato ta fara farfaɗowa cikin hayyacinta.
To, ai da wannan ma muke kira ga su al'ummar Zamfara da su yi watsi da mutane waɗanda suke 'yan gaza gani, waɗanda suke cewa kada a zaɓi Matawalle. To mu muna kira gare su da su fito. Kaga Matawalle ɗansu ne, kuma gogaggen ɗan siyasa ne, mutum ne mai ilimi da kuma dattako, kuma mutum ne da ya goge wajen sanin harkokin mulki, domin kaga irin ƙoƙarin da suka bijiro da shi yanzu a Najeriya. Sannan kuma akwai al'amura da suka faru da izinin Ubangiji a wannan jam'iyya tamu ta APC za ta samu nasara, domin al'ummar jihar Kano dama sun gaji da wannan gwamnatin ta masu jar hula, domin babu abin da ta haifar a jihar Kano illa matsaloli, musamman na talauci a kan harkar kasuwanci, domin daga zuwansu abin da suka yi, sun lalata dukiyoyin al'umma, sun kuma rushe shagunan al'umma, sun cutar da al'umma, musamman ɓangaren kasuwanci, domin a ƙiyasi da masana suka yi, aƙalla sama da mutum miliyan 2.5 suka raba da kasuwancinsu a filin iyakacin iya filin Idi kawai. Saboda haka muna addu'ar da kuma addu'a, muna ƙara kira ga malamai da limamai da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya kwata da su zage dantse da addu'a, domin a wannan rana ta Alhamis idan Allah ya kai mu, Allah Ubangiji ya kau da waɗannan mutanen masu jar hula su tafi, domin ba za su iya mulkin jihar Kano.
Su dai al'ummar jihar Kano ne suke son barka da shi wannan mulki na wato jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano.
Musamman ma aka yi duba na tsanaki ga ire-iren aikace-aikace na alkhairi da ita wannan gwamnati take yi. Sannan batu na wancan rushe-rushe da suka yi, ba ganin cewa rushe-rushe ne da suka yi daman wanda aka zo aka siya, aka yi abin da ake cewa baka cewa tashi da filaye na gwamnati da kuma dukiya wadda za a iya cewa ba su siya filayen kan ƙa'ida ba, dama an siye shi ne kawai saboda dai gwamnati.
Wato jihar Kano jiha ce ta wadda ake mata take da cibiyar kasuwanci. Duk abin da za a yi wa jihar Kano, Kano abu ne da ya shafi kasuwanci, kuma ba kasuwancin nan ya taɓa arewacin Najeriya, ya taɓa kowanne ɓangare daga Najeriya. Saboda haka waɗannan mutane da suka zo ba abin da suka fara rushewa illa gadon bayan jihar Kano suka turguje, domin shi ne kasuwanci, doron jihar Kano shi ne kasuwanci. Sun rushe kasuwanci domin ta hanyar ruguje shagunan al'umma, kuma babu wani abu da ake yi gwamnati take gabatarwa ba tare da ta bi ƙa'ida ba. Amma kaga su da suka zo babu kwamishina, babu majalisar zartaswa a cikinsu, suka aiwatar da abin da suka aiwatar na aika-aika na lalatar da dukiyar al'umma da rushe su. Kaga har yanzu nadamar da suke yi kenan. Saboda haka addu'a muke ƙara kira ga 'yan kasuwa su zage dantse da addu'a domin korar waɗannan mutane, domin idan Allah ya kawo Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zai tallafa wa kasuwanci, zai tallafi al'umma. Kuma ma mutane dama ai kuskure suka yi wajen zaɓar wannan mutumi masu jajayen huluna, domin me? Domin ga mutum mai karama da karamci wanda ya san mutuntaka ta al'umma, suka je suka yi wa'annan abubuwan, kuma sun san da kashi a gindinsu. Gashi Allah ya nuna an je kotun farko sun faɗi, an je ta biyu sun faɗi, kuma ga addu'ar al'ummar jihar Kano a kotu ta uku ma za su kife da izinin Ubangiji, domin Dr. Nasiru Gawuna shi ne yake tare da gwarazan mutane waɗanda suke tallafar al'umma, musamman in ka ɗauko Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, mutum ne wanda yake jarumi shi kaɗai gayya a jihar Kano.
Kai ma fa ka yi magana cewa al'ummar jihar Kano sun zaɓi ita wannan gwamnati, kuma ita wannan gwamnati kafin ma a zaɓe ta ta fito ƙarara ta bayyana cewar duk wanda suka sayi filayen talakawa ba bisa ƙa'ida ba za su rushe shi, kuma al'umma suka yi na'am suka zaɓe shi, wanda ma iya cewa sun zuba musu, aka zuba musu ƙuri'u kusan sama da miliyan 1. Kaga iya cewa kenan al'umma sun yi na'am da shi wannan ƙudure-ƙudure na ita wannan gwamnati.
To shi zaɓe dama gado-gado ne. Akwai abubuwan da ake bayan an gama zaɓe ba ka ganewa sai an je kotu, sannan ka gane irin illoli ko matsalolin da ka shiga a cikinsu. Saboda haka wannan gwamnatin ta zo da abubuwa da dama, ta zo da matsaloli, ta shiga, to kuma ba su fahimci matsalolinsu sun yi tsamari sun shiga matsala ba sai da aka je kotu. Kuma wannan abubuwa kaga kotu ta tabbatar da cewar maguɗin da ake jam'iyyar APC take kira take cewa sun yi, to an tabbatar da wannan a kotun farko, an tabbatar a kotu ta biyu, sannan kaga muna sa rai da izinin Allah za a tabbatar da maguɗin da suka yi a kotu ta uku, a kore su, kotu ta kore su, a rantsar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna cikin sauƙi a jihar Kano.
Cewa ake yi ko dai saboda wato ita wannan jam'iyyar ku tana mulki a sama, shi yasa ake neman a yi abin da za a yi domin a ƙwace abin da al'ummar jihar Kano suka zaɓa.
Sam sam ba haka ba ne, ba wai dan jam'iyyar mu tana mulki a sama ba. Ita shari'a in ka duba ai da gindinta take zaune, kuma shari'a ce take aiki, kuma shari'a ta yi aikinta tun daga farkon shari'ar nan har zuwa yanzu da ake ƙoƙarin ƙarƙare ta a kotun daga ke sai Allah ya isa. Ina tabbatar maka da cewar shari'a zaman kanta take yi, kuma da izinin Ubangiji waɗannan abubuwan da suka afku da abubuwan da suka faru rana ɗaya ana zartas da hukunci da yardar Allah za ka ga waɗannan gwamnatin ta masu jar hula ta tafi.
Ana ganin kamar zarge-zargen da kuke a kotu zarge-zarge ne wanda ba su da tushe bare makama.
To ai duk zargi idan ya je kotu shine yake zama gaskiya. Saboda haka mun yi zargi kuma mun je kotu, jam'iyyar APC ta je kotu, kotu ta tabbatar da wannan zargin bayan bincike da alƙalai da lauyoyi suka yi. To saboda haka kaga bai zama zargi ba, ya tabbata kenan cewar A wannan jam'iyyar da gwamnatin masu jar hula ba su ci zaɓe ba, sun ci zaɓe ta hanyar maguɗi, ta hanyar magu-magu. Kuma Allah da ikonsa da yake Allah mai taimakon bawansa ne, su kansu al'ummar jihar Kano yanzu ai nadama suke yi. Masallatai na kamsu salawati a jihar Kano yanzu an duƙufa ana ta addu'o'i, waɗanda aka turgujewa rumfuna da kayayyakinsu aka kwashe, ina tabbatar maka suna ta addu'o'i, mata a cikin gida da yara suna ta addu'o'i, Ubangiji Allah ya kauda waɗannan mutane domin mutumin da yake damo sarkin haƙuri ya zo ya karɓi gwamnati a jihar Kano, ya taimaki al'umma, ya taimaki kasuwanci, ya taimaki asibitoci, ya taimaki ilimi, ya taimaki harkar lafiya, ya taimaki harkar ruwan sha a jihar Kano. Domin duk abin da waɗannan mutanen suke faɗa, da Allah ya kawo su suka zo suka hau wannan mulki wanda za mu iya cewa na ƙaddara ne, to ina tabbatar maka da cewa al'ummar jihar Kano sai suka ga cewar kawai faɗa suke a fatar baki, ba su da basirar aiwatar da wannan abin da suka riƙa faɗa a baya.
Idan kai wannan magana, mutane sa iya cewa a ita wannan gwamnati a zuwanta ɗan ƙanƙanin lokaci ta yi aikace-aikace wanda suka haɗa da kai yara ƙasar waje da kuma auren zawarawa, ga asibitin Asiya baya da aka gina, ga kuma ko a yanzu idan ka fita za ka tarar da cewar ko ina fitilun kan titi, ko ina haske kamar rana. Duka wannan aikace-aikace da wannan gwamnati take yi, idan kai wannan magana ba a ce kamar kana faɗa ne kawai a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC ba.
Wannan ka iya kiransa da walle-walle, domin abubuwan da suka saba yi, kamar yadda na gaya maka, faɗar abu suke ba sa iya aiwatar da shi. Ai a jihar Kano lokacin gwamnatin APC sannan aka tabbatar da harkar wuta, sannan aka tabbatar da ruwa, sannan aka tabbatar da ilimi kyauta kuma dole a jihar Kano. Ina tabbatar maka da cewar waɗannan mutanen babu wani abu da al'umma suke son su ci gaba da shi a jihar Kano, ba sa buƙatar su. Daga ranar Alhamis ana addu'ar Allah isa su tafi su barwa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna damo sarkin haƙuri wannan gwamnati domin ya warware matsalolin da suka afka mutanen jihar Kano a ciki.
A kotun ɗaukaka ƙara an ga wani abu da ya faru wanda ya ba mutane mamaki, wato abin da su alƙalai suka faɗa ya sha bamban da abin da yake rubuce a jikin wato daftarin ita shari'ar. Shin ba ka ganin cewar duka dai wani irin salo ne na dai abin da ake cewa ana so a ƙwace wa al'umma abin da suka zaɓa?
Ai masana sun yi bayani, duk abin da aka tara mutane, alƙalai da lauyoyin da suke kowane ɓangare suka aiwatar, sannan aka gabatar da hukunci, masana sun yi bayanin wannan hukuncin shine abin ɗauka.
To menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine muna kira ga al'ummar jihar Kano su ci gaba da addu'o'i domin samun nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a jihar Kano idan Allah ya kai mu wannan ranar Alhamis da ake sa ran za a ci gaba da sauraron shari'ar gwamna a jihar Kano.